Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Qalb, kashi na uku. Ganin duk sun shige ofis ɗin Inspector Garba da ya kasance shine DPO ɗin nan. Ana dai kiransa da Inspector ne saboda kawai sunan ya bi shi tuntuni. Ta kalli Usi da idansa har ya kusa liƙewa saboda kumburin duka. Ta ce, to da mutum da ya mutu gara ya zama biri. Don haka da babu gwara babu daɗi. Tunda sun riga sun maka wannan dukan, a gurinsu za mu samu na siyan magani. Da ƙarasa tana zagayowa inda suka saka kuɗin da suka karɓa a hannunta. Ai kuwa cikin sa'a ta ga kuɗin aikin rana gaba ɗaya. Wani mugun murmushi ta saki tare da kai hannu ta kwashe kuɗin gaba ɗaya, wanda ya daidai da fitowar MD Zabira cikin ofis ɗin DPO Garba. Usi ne ya fara ankarewa da shi. Ya ga yadda ƙararra idanuwansa da fuskarsa suka nuna tsananin kyama da takaicin abin da idanuwansa suke gane masa. Nan ya fahimci cewa ya riga da ya ganta. Ya saurin ɗauke idanuwansa daga kallonsa, saboda tsananin kwarjininsa da ya cika masa ido. Ya saurin yin ƙasa da murya yana faɗin, "Ama, ki saurin barin nan ko kuma ki mai da kuɗin." Ba tare da ta fahimci abin da ya faɗa ba ta kalle shi tana cewa, "Waya yi sauri mu tafi, na gama rama kura a niyyarta a nan. Inspector Garba kuma zai zo ya same ni a gida. A can zan fanshe wannan tozarcin da ya min a gaban bakonsa da ko kallo bai ishe ni ba. Balle na tsaya har su gama kula shi kafin su dawo kanmu." Gaba tai tana zuge zub ɗin jakar da ta sa kuɗin a ciki. Usi na biye da ita yana satar kallon bakon da ke bayan sa fuska a haɗe, ko inda suke bai kalla ba. Ya nufi motarsa yana duba agogon da ke nuna masa lokacin ganawa da mahaifiyarsa yayi. Dan shi mutum ne da yake aiki da lokaci, komai lokacinsa yake ware masa, saboda tsari da yi wa rayuwarsa. Ama ko ta kan babban motar tasa bata bi ba, saboda ta gama kulewa da abin da Inspector Garba ya mata. Usman kuwa suna fitowa tafiya kaɗan suka yi ja tsaye a jikin wata bishiya yana sauke ajiyar zuciya. Sai kuma ya zauna ya jingina kansa da jikin bishiyar, ya sake sauke numfashi ya kalle ta. Ya wata ‘yar dariya kamar babu rauni da tsamin duka a jikinsa. Ya ce, "Ama, kina ganin akwai ranar da za mu yi rayuwa kamar sauran mutane masu daraja?" Murmushi ita ma ta saki tana kallonsa cikin kulawa da rashin nuna damuwa. Kafin ta buɗe jakarta ta shafo kuɗaɗen da ke ciki tana kallon su. Ta ce, "Ba ma buƙatar wata rayuwa ko gatan da ya wuce mai rayuwar mu a yanda take. Kar ka sa rai a wata rayuwa bayan mu ɗin asalin mu 'ya'yan bola ne. Ba mu da wani rayuwa bayan wanda muke ciki a yanzu." Dariya Usi ya haɗi da miƙewa tsaye ya fara tafiya yana ɗan ɗingishi, saboda raunin da aka yi masa a ƙafa sosai yake masa zugi. Cikin sake kulewa Ama ta bi shi da idanuwa tana tunano irin kalar rashin arzikin da za ta yi wa Garba. Tafiya suke suna hirarsu cikin nishaɗi, saboda san babu abin da suke ajiyewa a rai ya dame su. Suna shiga gida da Anti Salamatu suka fara cin karo, ai kuwa ta soma sakin nan farfashin masifa. Dan san bata manta da ɗiba albarkar da Ama ta mata ba kafin fitarta. Ama na ganin haka ta faske, ko kallonta bata yi ba, ta yi wuce wata zuwa ɗakin su. Jakarta ta ajiye haɗi da cire hijab ɗin jikinta. Ta fito ta nufi ƙofar ɗakin su kawu. Ta tarar da Usi zaune tare da kawun, wanda ke tambayar Usin wani shegen kurtun ɗan sandan ne ya masa wannan ta'asar. Kwafaye yana taɓa ƙafarsa da ke masa zugi ya ce, "Ai kuwa ido na idon Sajan Salisu, sai na sa an masa zanen Yarbawa tun daga goshinsa har ƙeyarsa. Shi kuwa Inspector Garba, duk ranar da ya ƙara zuwa gidan nan gurin Ama, sai na sa an masa askin kwalba." Cikin takaici kawu ya ce, "Shi Garba mai kama da an sulala naman kai shine yasa aka maka wannan dukan? Ko kuwa shi Sajan Salisun ɗin ne da ya fi kama da ɗanyar alala, ya yi gaban kansa ya maka wannan dukan, kamar wanda ya kisa?" Maman Basira da ke kusa da su tana aikin wanke rishanta ta taɓe baki tana faɗin, "To me marabar damba da faɗa?" Tsuke fuska kawu yana kallon Iyamu da ke fitowa daga ɗaki ɗauke da roba garin tuwo. Ya ce, "Iyamu, kina jin matan nan ba za ki mata magana ba? Sai na mata dukan da ba mijinta ba ‘'ya'yanta ma ba za su gane ta ba? Wai ni Iyamu ko auren dole aka yi mana da ke ne da kike wulaƙanta ni, ko kuwa talauci hauka ne?" Dariya Usi ya saki yana faɗin, "Wallahi talauci hauka ne kawo, tun da gashi nan duk ba mu da hankali." Buta da ke gefensa ya ɗauka a hasale, Usi na ganin haka ya tashi da sauri. Kawun ya jefa masa, aiko bata tsaya ko ina ba, sai kan galan ɗin kalanzir ɗin Maman Basiru, wanda za ta zuba a rashen ɗin idan ta gama wankewa. Take galan ɗin ya kwanta, kalanzir ɗin ya tsiyaye gaba ɗaya. Dama kuma kawun can ya niyyar jefawa. Amma sai ya ƙara tsuke fuska ya hauyi Usi masifa wai ya raina shi. Usi kuwa dariya yake yana kallon Maman Basiru da ke kallon kalanzir ɗin da cikin tukukin zuciya, ta ma rasa abin da za ta ce, musamman ganin fuskar kawun. Ta san yanzu tana magana zai kira mijinta ya ce su je police station a musu iyaka. Dan aikinsa kenan, cewa a je police station a masa iyaka da mutum. Allah ya isa ta ja a cikin ranta, tana cewa bakinta ne ya ja mata. Da bata sa baki a cikin magana wanda ba sa barin kowa da Allah ba. Ama da ke karasowa ta kalli Maman Basira da idanuwanta suka yi raurau kamar za ta sa ihu saboda takaici. Ta saki dariya tana faɗin, "Iyamu, wallahi karki bari Usi ya raina ki kamar yadda ya raina kawu." Kallon Usin Iyamu tai tana faɗin, "Ka je ka shirya idan kun gama abin da kuke da kawun. Wallahi Usman ka daina biye wata fitinar.
Iya mu kawai ki fito fili ki ce ni, ba sai kin tsaya kina wani kwana-kwana ba. Ni dai yanzu ban ce kai ba. Iya mu anya kina son shiga aljanna kuwa? Ama na ganin haka ta san faɗan nasu za su fara. Ta yi saurin fito da kuɗin jakarta. Take kalma da ke bakin kawu ta katse, yana ƙoƙarin haɗa ta. Iya mu ma aje roba hannunta tai tana matsowa. Kawu ya bi ta da harara da ƙananan idanuwansa masu kama da na 'yan Koriya. Ya ce, ke Amatu, mai da kuɗin nan jaka, sai an jima zan san me za a yi da su. Tashi ki tafi ɗaki da su ki ajiye. Kawu, albashina ne na karɓa a gurin aiki, kuma na karɓe su ne da niyyar belin Usi. Sai gashi ba su karɓa ba saboda rawar jikin sun ga wani baƙonsu. Na sani ai dama, ke dai tashi da su daga nan kafin wani ya zo ya wabce su. Fusge jakar iya mutai tare da cire kuɗin tana faɗin, wallahi babu ɗakin da zaki kai su, don na san ba albashinki ba ne. Amatu, ki faɗa min gaskiya, ina kika samu kuɗin nan? Kallon kawu tai da ya ƙura mata ido yana jiran jin abin da za ta faɗa. Sai dai yanda ta yi da fuska ya sa ya fahimci inda kuɗin suka fito. Ya gyara zama tare da murza idonsa toka ya matse fuska. Ya ce, iya musu nawa nake faɗa miki ki daina wa yarinyar nan haka. Addu'a ake yi Allah ya shirye su ya ba su abin yi. Kin ga bana son kina irin haka. Ai sai ki riƙa tozarta su a gaban makiya. Ga gida cike da makiya, ko mai muke ciki kunnuwan munafukai a kanmu. Kallon takaici ta masa tare da tura kuɗin cikin zaninta. Ta ce, to Allah ya sa ku gane ya kuma shirye ku ku duka. Ganin maman Jiniyo shugaban munafukan gidan ta shigo ya sa ya haɗiye magana da ya niyyar yi, tare da cewa, Amatu jeki. Tana jiyowa ta ido biyu da maman Jiniyo, wacce da alama daga kasuwa take. Ko dan jakar da ke rataye a jikinta da uban mayafin da ta yafo da ya gama jikewa da zufa. Ta ɗauke kai ta wuce tana tsokana Jiniyo da ke gefen maman ɗauke da leda, da yake yaron mutuminta ne kuma suna ɗasawa sosai. Ko kallon maman ta ƙi saboda ganin irin kallon masifar da take binta da shi da harara. A bakin babban gate ɗin Zabira motarsa ta tsaya. Tun ma kafin ya hon masu gadi suka buɗe masa, saboda tsananin girmansa da suke gani fiye da kowa a gidan idan ka cire iyayensa. Da kansa ya tuƙo motar don ya bar malam a gida tare da yaransa don su tattauna matsalar da ta kai shi police station har ya kwana a hannun 'yan sanda. Sake kallon agogon hannunsa ya bayan ya kashe motar. Ya fito a nutse, ya nufi doguwar hanya da za ta sada shi da sashen Madubo, wato mahaifinsa. Tafiyar mintuna 4 ce ta kai shi ɓangaren. Yana tura babban ƙofar falon Ummi na fitowa, babban 'yan gaban goshinta Nuratu na gefenta. Kowannen su fuska babu alamar farin ciki, wanda daga gani Ummin ce ke cikin ɓacin rai, Nuratun kuma ke taya ta. Dattijuwa ce, sai dai hutu da tsananin jin daɗi da ilimi tare da gawi ya sa shekarun nata sun ɓoye, saboda jikinta da yake da kyau sosai. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan ita ce matar gaban goshin mai mallakar gidan, saboda tsananin isa da ikon da take nunawa. Jack ta tsaya bayan ganinsa, zuciyarta na ƙara tafasa da takaici, amma sai ta yi kwantrolin ɗin fitowar fushinta, ta kalle shi da fararen idanuwanta. Ba tare da ya kalli fuskarta ba, yana kallon ƙofa cikin nutsuwar muryarsa da ta sanya Nuratun ɗan matsaya gefe tana kama kanta saboda tsananin kwarjininsa. Ya ce, Ummi barka da yamma, kina lafiya? Kamaleliyar fuskarsa da ke ɗauke da wani sirrin kyau ta kalla tana danne ɓacin ranta. Ta ce, Khalil baya ɗaukar magana ta. Ka fahimtar da shi, ina son yi aure ne saboda lafiyarsa. Tunda magana ka kawai yake saurara don kai ne ubansa. Tana faɗar hakan ta wuce ba tare da ta tsaya jiran abin da zai ce ba, saboda ta san ba magana zai ba. Ko za su shekara a hakan ba zai ce da ita komai ba, amma dai ya ji kuma ya fahimta. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ta tsana game da shi, wato tsabar muskilancinsa, wanda take kallo a matsayin ji da kai, ganin ya fi dukkanin 'ya'yan Zabira kuɗi, kasancewarsa babban ɗan kasuwa wanda yake mu'amala da manyan gwamnati da sarakuna. Kai tsaye shiga falon Madubo, bakinsa na fitar da sallama da Maduban ne kaɗai ya ji, kuma ya amsa masa, saboda sanin yadda magana ke fitowa a bakin ɗan nasa. Gaban Maduban ya zauna tare da ɗagowa cikin girmamawa ya ce, barka da yamma Madubo. Ka yi ni lafiya? Alhamdulillah Mahmud, ya iyalin naka? Alhamdulillah kawai ya ce tare da kallon ɗan uwansa da ke gefensa, ya sakar masa wani irin ƙayataccen murmushi, wanda duniya da shi kaɗai ne zaka ji yayi doguwar magana ta hira a kaf family ɗin har ya masa murmushi, wanda ko mahaifinsa iyakacinsa da shi sai dai kawai bin umarni da biyayya. Amma Khalil ne kaɗai wanda ke ganin sakewar Mahmud ɗin, ciki kuwa har da matarsa, wadda iyakacinsa da ita zaman biyayya aure da bin umarni tare da mutunta juna. Cikin murmushi Khalil ya kalle shi yana cewa, Allah ya taimaki Zabira na huɗu. Ba tare da ya kalle shi bai murmusa har fararen haƙwaransa suka bayyana. Saboda wannan wata zolaya ce da Khalil ɗin yake masa tun suna yara saboda ya tsokane shi. Musamman yanzu da ya san karɓar sarauta shine abu na ƙarshe da zai yi a rayuwarsa, saboda ya tsane ta indai akan shi ne. Gyaran murya Maduba ya tare da kallon su, suka nutsu suka mai da hankalinsu a kan shi.
Ya sake gyara murya cikin bada umarni da hukuntarwa ya ce, "Mahmud, safiyar yau Zabira ya aiko da saƙon a sanar da kai, wa'adin kujerarka ta Zabira na huɗu da na bayar da sunanka ya cika. Za ka shirya koma masarauta tare da iyalinka." A matsayin mummunan saƙo ya ɗauki zancen, saboda zuciyarsa bata karɓi abin ba ko a mafarki, sai dai kuma fuskarsa bata nuna ba. Khalil ne kawai zai iya ƙarar da cewar wannan ba abu ne mai yiwuwa a rayuwar MD Zabiran ba. Cikin girmama ya ce, "Maduba, idan na je ga Zabira akan wannan al'amarin, ina fatan ba zan ɓata maka rai ba." Kallonsa Maduba ya na tsawon sakanni, kafin ya ce, "Idan har kana tunanin sanar da mahaifina cewa ba za ka karɓi saƙonsa ba, to tabbas za ka saɓa min." Cikin sake nuna biyayya sai ce, "Insha Allah ba hakan ba ne." "To na ji, amma sai ranar tafiyar ka gaba ɗaya." Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya miƙe tare da cewa, "A yi na lafiya, Madubo." Fitowa ya Khalil na biye da shi, sai dai ganin yanayin nasa ya sa Khalil barin shi ya je ya nutsu tukunna, duk da babu abin da ya nuna na damuwa a tattare da shi. Motarsa ya ja ya ƙarasa can ɓangaren da ke ƙarshen babban gidan, wanda ya kasance nasa. Ya yi fakin, sannan ya fito ya shiga. Zara da ke zaune a falo tare da mai aikinta ta ɗago kai, tana ganin shi ta ajiye wukar da ke hannunta wadda take yanka gwaiba da ita. Ta miƙe tare da ƙarasowa gabansa tana masa sannu da zuwa. Daidai lokacin da ya ƙaraso hanyar da za ta sada shi zuwa sama, inda a nan ɗakinsa yake. Ya amsa mata da madaidaicin sauti, sabida baya iya wulaƙanta ta, don darajar aure da kuma biyayya da take masa, da daraja Maduba da ya aura masa ita. Ganin yadda ta taso ɗin da kulawa, ya sa shi ma ya ɗan tsaya tare da kallonta cikin ido. Yana ƙoƙarin bata muhimmancin ta ya ce, "Ina buƙatar light abinci mara nauyi." Murmushin ƙara ganin girmansa ta saki, saboda yadda a koyaushe yake mutunta ta, kasancewarta matarsa. Ta matso kusa da shi sosai tare da kama hannun damansa a hankali ta riƙe cikin nata. Sannan ta ɗago ta kalle shi tana faɗin, "Thank you, MD Zabira." Kallonta ya ce, "Ina jira." Sannan ya haye sama. Ta bi shi da kallon ƙauna fuskar ta cike da murmushi, kafin ta juya ta nufa hanyar kicin tana cewa, "Hafsa, zo ki niƙa min kayan miya a blender." Tunda Ummi ta koma falonta ta zauna tana sauke numfashi, tana so ta saukar da zuciyarta ne ga wannan al'amarin da yake faruwa da ita. ‘Ya'yanta kusan su ne koma baya a cikin familin Zabira. Dukkanin ‘ya'yan Maduba mata ne su 16. Khalil da Mahmud ne kawai maza, kuma su ne dukkanin wani burin Madubu. Amma sai gashi ita nata ɗan shine wani iri. Sam ko ƙyashin ɗan uwansa baya yi. Dan shi ma Khalil ɗin babban likita ne mai zaman kanshi, kuma yana da nasa arzikin da ya tara ba na mahaifinsu ba. Amma sam bai kamo Mahmud ba, wanda duniya shi kowa ya fi sani a familin Zabira yanzu. Burinta idan har Mahmud ya fi Khalil ta wani ɓangaren, to shi ya karɓi Zabira na huɗu, da yanda zai take Mahmud ɗin ta fagen suna, arziki, mulki da kuma martaba a idanun mutane. Sai gashi rana tsaka su Maduba da Zabira sun zaɓi Mahmud, wanda san ba za ta yadda ba. Kamar daga sama ta ji a bayanta ana cewa, "Aisha, wannan karan ita ce damaki ta ƙarshe ki sa Khalil ya aure, ko su Maduba sa sauya shawara su zaɓe shi, saboda shi wancan miskilin ba buƙatar kujerar Zabira yake ba. Duk wani suna ko arziki ko girman da ake buƙata ya riga ya samu abinsa da kansa. Matsayinsa na architecture MD Zabira. So yanzu zaɓi ya rage naki, ki san yadda zaki. MD ba shi da uwa a duniya, ba shi da dangin uwa a duniya. To kina tunanin idan ya zama Zabira na huɗu, waye zai nuna miki iyakarki idan ba Zainab uwar matarsa ba, wadda ko kaɗan kin san ba ta ƙaunarki?" Rintse ido Umman tai tana jinjina ɗacin da zuciyarta ke yi. Sannan ta ce, "Babu abin da ya kai ciwon hasada zafi a zuciya, Maryam. Tun kafin Mahmud ya zo duniya ban taɓa damuwa da uwarsa ba. Har ta haife shi, har ta bar duniya ban taɓa kulawa da shi ba, duk da tsananin biyayya da yake min. Amma tun da ya fara zama wani abu a rayuwa, abu ya zo ya dame min. Wannan masifa da mai tai kama. Wallahi zuciyata ta kasa samun nutsuwa tsawon shekarun ci gabansa. Amma wannan karan zan yi abin da ban taɓa yi ba." Dawowa gaban ta Hajiya Maryam tai tare da zama kusa da kujerar da take kallanta. Ta ce, "Me kenan?" Ta miƙe tsaye tana taka a hankali, kafin ta ce, "A duniya babu abin da Maduba da Zabira suka tsana irin cin amana da zubar da mutunci. Zan sa su tsane shi, tsana mafi muni, wadda za ta sa sunansa ya fita daga cikin Zabira. Ke ba ma Zabira kawai ba. Duk duniya sai sun ji ya fita a ransu, sun daina ganin mutuncinsa." Murmushin mamaki Hajiya Maryam ta saki tana cewa, "Wani laifi? Wani irin cin amana kuma?" "Laifin ciki, da laifin zubar da mutunci ta hanyar aikata ɓanna." Wani murmushin Hajiya Maryam ta sake saki tana cewa, "To waye wa cikin? Ki fahimtar da ni yadda zan gane." "Bai yi wa kowa ciki ba, amma kuɗi za su sa a ce yayi cikin." "Aisha, kina tunanin akwai wadda kuɗi za su sa ta ce MD ya yi mata ciki? Kar fa ki manta, MD mutum ne da kowa ke mutuntawa. Wannan magana ba mai karɓuwa ba ce, gara mu canza shawara. Maryam, kuɗi duk inda kike tunaninsu sun wuce nan."
Akwai mutane birjik a duniyan nan da za su yi aikin nan saboda kuɗi, musamman kuɗi irin wanda zan zubar akan wannan aikin. Wani ɗan murmushin mamaki ya ji Maryam ta saki tana miƙewa tsaye, bayan ta aje ƙaramin filon kujerar da ta ɗora akan cinyarta. Ta tsaya gaban Umman ta kalle ta, tana son bata ƙwarin gwiwa akan abin da suke shirin yi. Ta ce, Aisha, idan har wannan mafitar kina tunanin za ta ɓullar da mu ga abin da muke so, to haƙiƙa ina tare da ke a kowane mataki da za mu bi wanda zai kai mu ga nasara. Sai dai abin dubawar a nan shine, shi Mahmud ɗin ta ya zai zauna yana ji yana gani a masa ƙagen da ya san zai iya taɓa darajarsa a idon duniya? Kallon Hajiya Maryam Ummi ta tare da sakin murmushinta na farko a yau, sannan ta ce, mu ne za mu ji masa ciwo, kuma mu ne za mu zuba masa gishiri a ciwon, kuma mu ne za mu hana shi sosawa. Abin nufi a nan, na riga da na san duk wani rauninsa. Rauninsa guda biyu ne, wato mahaifinsa sai kuma Khalil. Idan har Maduba zai yi zuciya akan wannan al'amarin, to tabbas Mahmud ya gama yawo, saboda duk wani ci gabansa rushewa zai yi. To wani hanzari ba gudu ba, ta ina za mu fara wannan shirin? Ma'ana ta ina za mu fara neman mai wannan aikin? Musamman fa kin ga aiki ne mai tsananin hatsari, saboda ɓata mutum kamar Mahmud suna a duniyar nan babban hatsari ne. A taƙaice ma kamar mutuwa kake kirawa rayuwarka, saboda kamar yadda yake ɗin nan a nutse, haka zuciyarsa take a bushe. Duk wanda zai mana wannan aikin dole ne muna buƙatar wanda zuciyarsa ta gama mutuwa akan kuɗi. Karuwa. Mene? Ummi ta faɗa da ɗan sauri tana kallon Hajiya Maryam saboda ƙyamar sunan da ta faɗa. Ƙwarai, karuwa na ce, saboda karuwa ce kaɗai za ta iya yin komai akan kuɗi. Ita ce kaɗai za ta iya wasa da mutuwa akan kuɗi saboda sunanta matacciya daga lokacin da wannan al'amarin ya lalace. Dafe goshi Ummi tai tana cewa, Maryam, ki daina faɗan sunan karuwa a cikin Zabira, saboda faɗar sunanta ma kawai wani babban laifi ne a cikin ahalin nan. Kawo karuwa cikin Zabira shine laifi mafi muni da zami wanda ya fi abin da muke shirin aikatawa. Aisha kenan. Idan har za mu iya ƙetare duk wata iyaka mu aikata irin wannan abin, to ina ga kawo karuwa ba komai ba ne. Wannan zancen ma bai kamata mu yi shi a cikin Zabira ba. Ki shirya gobe mu je gyaran ƙafa. Za mu tattauna a can, kafin nan kin yanke shawara. Ficewa tai tana ayyanawa a ranta dole ne Khalil ya zama Zabira na huɗu, saboda ‘yarta Nuratu da ita su sami kyakkyawar rayuwa a gaba. Ummi kuwa kasa zama tai a falon, ta wuce ɗakinta tana dafe kanta da ke sara mata, saboda damuwar da ta sa wa kanta, ga mafita na neman gagararta. Duk abinta ba za ta iya kawo karuwa Zabira ba, saboda sanin tsananin al'ada da matsin dokoki irin nasu, wanda su ne asalin Zabira, da abin da ya sa suka fita daban a cikin mutane. Familin Zabira family ne da suke da wani irin tsatsauran ra'ayi da dokoki wanda suka zame musu kamar addini. Ba sa auren bare, ba sa zama da bare, ba sa barin 'ya'yansu mata su yi karatu a jami'ar ƙasar Najeriya, sai dai ƙasashen ƙetare na Larabawa, saboda kar su ba su a nan kowa ya gama sanin su, wanda suke kamar kulle ake musu, saboda ko mu'amala ba sa barin 'ya'yansu su yi da mutane sosai. Asalinsu Hausa Fulani ne, sai dai yanayinsu yasa ake musu kallon Fulani, saboda yawancinsu farare ne masu 'yar doguwar fuska kalar Fulani. To, su kuma waɗannan haka suke? Sai ka ce munafukai ba sa mu'amala da kowa sai isu-isu? To Allah ya kyauta. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jim.